Kamar yadda kuka sani, yau ne aka ci gaba da sauraron shari'ar nan wadda ake yi ta wato mutumin ɗan China wanda ake zargin sa da kisan wata mata a nan Kano. Kamar yadda aka yi faɗa a baya, lauyan wato shi wannan ɗan China ya magana cewar shi wanda yake karewa baya jin, wato baya fahimtar yaren Turanci, saboda haka ya buƙaci kotu ta kawo wanda zai fassara masa tuhumar da ake masa. Kuma haka aka yi a yau ɗin, an gabatar da wanda zai fassara masa shi a harshen nasa na Chinese zuwa harshen Turanci. Kuma kamar da kuka sani, dama tuhuma ce ake masa ta kisan kai wanda ya saba da sashi na 221. To alhamdulillah, a yau ɗin mai gabatar da ƙara, wato kwamishinan shari'a barista MA Lawal, ya tashi ya gabatar da kansa tare kuma da 'yan rakiyarsa. Haka kuma shi ma lauyan da yake kare shi wannan ɗan China mai suna barista Ɗan Azumi Muhammad Ɗan Azumi Balarabe, shi ma tashi ya gabatar da kansa ita wannan kotu tare da 'yan rakiyarsa. Kuma daga bisani sai wani lauya ya miƙe tsaye wanda ya ce shi kuma yana matsayin lauya mai sa ido. Tashinsa da gabatar da kansa ya jawo wato kace nace tsakanin su lauyoyin da suke kare shi wannan ɗan China da ake zargi da kuma wancan ɓangare, domin kuwa sun nuna cewar su suna ganin wannan wato wata maƙarƙashiya ce a ce an kawo su lauyoyi wanda wai za su zama cewa to su suna matsayin waɗanda za su sa ido a cikin wannan shari'a, har ma ya ce ai bai kamata a ce wannan shari'a ce an kama ta wasu wanda za a ce masu sa ido ba ne. To amma da ƙarshe dai an kawar da wannan magana gefe guda, inda aka ci gaba aka ɗauko takarda ta tuhuma wadda ake tuhumar shi wannan ɗan China, a karanto masa tuhumar da ake masa. Ana karanto masa tuhumar sai ya musanta, ya ce shi bai aikata wannan al'amari ba. To jin haka sai a kotu ta koma ɓangaren lauyan shi gwamnati, wato shi kwamishinan shari'a, sai yake cewa to tunda ya musanta, to suna so a ba su wata rana domin su zo su kawo shaidunsu, domin suna ganin cewa in aka ba su wannan ranakun da za a ba su, za su gabatar da shaidun nasu ma gabaki ɗaya wanda za su ma'ana su ba da shaida akan zargin da ake masa. Kuma kotu ƙarƙashin mai shari'a Justice Sanusi Ma'aji ta amince da haka, ta kuma bayar da ranar 16 da 17 da 18 ta zama ita ce ranar da za a gabatar da shaidun da za su bayyana kotu cewar suna da shaida cewar wannan ɗan China, wato Mr. Frank Jeng, a zargin da ake masa tabbatacce ne. Kuma bayan fitowa da kotu har wato manema labarai muka zanta da shi kwamishinan shari'a, inda har ma yake bayyana wa manema labarai cewar kamar yadda suka ɗauka wannan shari'a ana so a kammala ta daga nan zuwa wata 2, domin ba tsawaitawa za a yi ba. Kuma daga bisani a kazalika muka zanta kuma da lauyan da suke kare shi wannan ɗan China, shi kuma yake bayyana cewar sun ƙalubalanci wancan ɓangare na su lauyoyi da suke cewa su 'yan sa ido ne, suka nuna cewa gaskiya ba su amince, har ma yake cewa ƙin amincewa ma sai ma zama na gaba. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru a ita wannan kotu.